جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma nahshuruhum jami'a thumma naqulu lillazina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا.
Wazkur, ka tuna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ranar da yawma nahshuruhum jami'a, ranar da za mu tara su gaba ɗaya, za mu tara su gaba ɗaya da su da abin da suka me da su da dodanninsu, bi ma'ana wanda suka hada suka ajiye suna tara shi da Allah a wurin bauta. Za mu tattara su da abin da suke bauta kuma bayan Allah. Na'am.
ثم نقول للذين
Sannan mu ce musu, sannan mu ce wa allazina, wayannan da ashraku, suka yi tare suka tara wani abu da Allah wurin bauta, za mu ce musu, inji Allah subhanahu wata'ala.
أين شركاؤكم الذين
Aina shurakaukum allazina kuntum tad'umuna, ina wayannan dodannin, ina wayannan allolin, ina wayannan da kuke tarayya da su, kuke tara su da ni a wurin bauta, kuke safi tare da su da ni a wurin bauta na, ina suke? Wayannan abokan nan kunna ina suke? Na'am.
أين شركاؤكم الذين
Na ina wayannan da kuke tarayya da su, abokan nan kunnan Da kuke ko kaje kuna riyawa da su a wurin bauta ne?
كنتم تزعمون؟
Na'am.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله
Rabbina ma kunna mushrikin. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Na'am.
ثم لم تكن فتنتهم.
Sannan lam takun fitnatuhum, fitinansu ba ta kasance ba. Me wannan fitina? Ai neman uzurin da za su yi wanga rana ba ta zamo ba. Me uzurin da suke nema da shi? Wani abu ne suke neman uzuri da shi kansu kuɓutar da kansu ga barin wayan ga abokan da suke tarayya su a wurin bauta? Na'am.
إلا أن قالوا
Me suke faɗi? Sai suna cewa me?
والله ربنا ما كنا
Wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Suna rantsuwa gaban Ubangiji suna ce na mun rantse Allah, mun rantse da zatinka, mun rantse da girmanka, ai ma kunna mushrikin, mu ba mu zo masu me masu safi ba, ba mu kasance masu tara wani abu da kai a wurin bauta ba. A'a Allah, mu ba mu yi wannan ba. Za su dinga rantsuwa suna gayawa a'a su ba su kasance sun tara wani abu da Allah a ku duba fa. Don shi uzurin da suke yi kenan. Shine shaidan a ranar tashin kiyama idan an yi tambaya an ce a wa ya batar da su, sai shaidan ya batar da su. Sai ce a fala talumuni walumu anfusakum ma ana bi musakhikum wa ma antum bi musakhi. A lokacin da me za su ce wai ai shaidan shi ya batar da mu ko shi ya nuna mana ya ƙawata mana wannan abin da muke yi. Sai ce a'a, kun taba gani na a cikin duniya, kun taba gani na, kun san ni? Shi gan kowa na ce a'a ai kai a'a, ce to shikenan, tun da ba ku san ni ba fala talumuni, kada ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. To shi uzin da suke ka za su kawo wannan rana kenan. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rasa da zatin ka ya Ubangiji, wallahi ba mu kasance masu safi ba, ba mu kasance masu tara wani abu da kai a wurin bauta ba. Na'am.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Unzur kaifa yaftaruna ala Allah kadhiba, ko unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Na'am.
انظر.
Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah unzur, duba mana ya Rasulullah. Na'am.
كيف كذبوا على أنفسهم.
Kaifa kadhabu ala anfusihim, ta yanda suke makawunan su kariya. Ya Rasulullah kalle su mana, duba yau suna ba kansu kariya, suna ba kansu kariya kan cewa wai su ba su tara wani abu da ni a wurin bauta ba. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, yau kalle su ya Rasulullah yanda suke ma kansu kariya. Na'am.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Kuma ai ma kanu yaftaruna, Abin da suka ce suna mai kirkiro ko kagowa na kariya. Wa dalla anhum, ya batar da su, ya batar da su. A lokacin da suke faɗi suna cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, ya Ubangiji, ai wallahi mu ba mu kasance muna masu safi ba. Ku ji fa, ce Allah zai ce musu a cikin suratul Yasin, yana cewa: "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ce wannan baki mai karya ne, yau za mu kulle shi. Ya fara kenan, sai a sa wani muke a kulle bakin. Shi kenan, wannan ranar bakin ba zai magana ba, ba zai magana wannan karya ba kuma, balle ya faɗi karyan ba zai magana, balle ya faɗi karya ba. Me zai dinga magana? Hannaye za su dinga magana, sai kafafuwa na shaidawa. Wa tukallimuna aydihim, hannayen za su dinga magana. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna, kafafuwa su shaidawa, eh wallahi da mu aka tafi, wallahi da mu aka tafi, eh wallahi da za shi ma da mu, eh da mu yayi sata, da mu yayi kariyar, da mu yayi kaza. Eh, kafafuwa na shaidawa da haka, don baki mai karyan nan ba zai magana wannan rana ba. Kuma a nan inda muke karantawa yanzu haka, wa dalla anhum ma kanu yaftaru, abin suka suna kirkirowa na karya ya batar da su a wannan rana. Za su dinga ce ma kafafuwansu da hannayensu: "Lima shahidtum alaina, lima shahidtum alaina, me yasa kuke muna shaida, me yasa kuke muna shaida? Haba haba, eh yau kuma." Qalu, sai su ce musu: "Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un." A cikin Fussilat ko? Na'am. Sai kafafuwa da hannaye su ce musu: "Ah, lima shahidtum alaina, ai antakana Allahu allazi antaka kulla shay." Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ya ba kowane abu baki da damar yin magana, shine wanda ya ba mu damar mu yi magana yau. Shine ya ba mu damar mu yi magana yau. Shi ya ba mu damar mu yi magana yau. Da shi na ku ciki. Kun shiru ku saurari abin da zai faru. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك.
Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Na'am.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Na'am.
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك.
Ai wa minhum, daga cikinsu, su alkuffaru na Makka, ma'ana kawuran Makka, daga cikinsu akwai waɗanda yastami'u ilaika, daga cikinsu akwai wanda za su dinga saulara zuwa gare ka. Shine a lokacin da ke karatu sun dinga saulara, suna ji abin da ke faɗi. Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة.
Kuma waja'alna ala qulubihim akinnatan, kuma muka sanya ala qulubi, akan zukatansu, muka sanya wani mai akinnatan, wani rufi.
أن يفقهوا.
Su zo zamana suna saurara abin da ke karantawa, amma gashi nan mun sanya wani rufi akan me? Akan zukatansu, an yafkahu, ba za su fahimci abin da ke karantawa ba ko ke faɗi ba. Na'am.
وفي آذانهم وقرا.
Sannan har wa yau haka nan, wa fi adha, a cikin kunnuwansu, wakra, mun sanya wani nauyi a cikin kunnuwansu. Na'am.
وإن يروا كل آية.
Kuma ko da za su gan wani aya, ko in sun gan wani aya,
لا يؤمنوا بها.
Ba za su yi imani da ita ba. Ko da za su ga wani aya, ba za su yi imani da, ma'ana za su ga wani mu'jiza, ba za su yi imani da ita ba. Na'am.
حتى إذا جاءوك.
Har idan har sai sun zo wurinka, na'am.
يجادلونك.
Suna jayayya da kai, na'am.
يقول الذين كفروا.
Suna ce maka ya Rasulullah, su alladina kafaru suna ce maka, lalle wannan ba komai ba ne.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Face kararen mutanen farko ne, ai face tasuniya ne wannan da ke gwada mana, wannan duka da ke ai tasuniya ne ya Rasulullah. Subhanallah. Don shi saboda Allah riga ya sa wani yumki, wani rufi akan zukatansu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum ayunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, kamar zai zo gaban wannan aya. Ga su da idanuwa amma ba su ganin gaskiya su yi aiki da shi. Ga su da kunnuwa amma ba za su ji alheri balle su yi aiki da shi ba. Ga su da zuciya amma ba za su fahimci aiki, ba za su fahimci gaskiya su yi aiki da shi ba. Kai ga su nan dai kamar dabbobi ne. Bal hum adallu, sai dai Allah ya batar da su, sun bace. Na'am.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Na'am.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Na'am.
وهم ينهون عنه.
Wahum kuma sun ga yanhauna anhu. Ai a nan muna mu samu fassara kamar guda biyu a nan. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Wahum su wanga mutanen ga yanhauna suna hana ma zuwa saurare, kada ku je ku saurari wannan, kada ku je ku saurare su, ku ƙyale shi. Kuma wahum yan'auna anhu, kuma su ma su da kansu kuma suna nisanta ga barin. Sun hana mutane su zo su saurari, kuma su ma suna nisanta ga barin mai jin wannan magana. Suna korin mutane kada su saurara, suna toshe mutane, suna hana mutane saurara, kuma su ma suna nisanta, ba za su zo su ma saurari ba. Da a ce da suka kore sun zo saurara, sai mu ce a to an yi dai ba dai ba, amma su ba za su saurari ba, kuma ba za su yadda mutane zo su saurari ba, saboda ƙananan magana za su tura, za su su a cikin zukatansu don su batar da su, su bata hankalinsu. Don shi wahum yanhauna anu, ay nazala fi Abi Talib. Su ya wannan aya ta sauko na cikin me Abi Talib, kanu a lokacin da suka kasance idza aradu al-imana bin nabi sallallahu alaihi wasallam mana'ahum. Idan za su suna su yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a hana su. Mutane sai su hana su, ya ce ah kai babba Abi Talibu, Abi Talib rafa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya so batun shi, har daga cikin shaninsa Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya so annabi, annabi ya so shi, an kai ana so a halakar da shi, ya hana, amma bai musulunta ba. Saboda shekara ce mai yaro, yaron gaso shine ka bar naka addini ka je ka bi shi. Ya hana dai a cutar da manzon Allah, amma shi bai musulunta ba. Wa in aradu katlahu mana'ahum. Haka nan sun nufaci su kashe annabi, shi ya hana su. Sun zo plusieurs fois suna neman yayi hankuri ba su annabin nan, za su ba shi duk dukiya da yake nema wurin su, ya hana. Ce ba zai yadda a taba dansa ba, dan wansa ba, san ba zai yadda ba, amma bai musulunta ba. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yulikuna illa anfusahum, ba kowa suke hallakarwa ba illa anfusahum, face mai kawunan su, wa ma yash'uruna, alhalin su ba su sani ba. Na'am, daga wannan hanya shi mu ajiye na mu je walau.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. نعم، صدق الله العظيم.
ولو ترى.
Walau tara ya Rasulullah, walau tara, da za ka gani ya Rasulullah, Iz a lokacin da nan aka sayar da su gaban wuta ko akan wuta.
صلى الله عليه وسلم. وقفوا على النار.
Na'am.
فقالوا.
Faqalu, za su ce, Ya laitana, ya kaitonmu.
يا ليتنا. نرد ولا نكذب.
Wallahi da an koma da mu gida, da an koma da mu gida, na da an koma da mu duniya, mu sake yin aikin alkhairi, ko ba za mu karyatar da wannan annabi ba, ba za mu karyatar da wannan alkur'ani ba. Da an komar da mu, da mun samu a koma da mu gida, mu komo duniya, mu sake wata rayuwa, ya so mun sake yi, sai mu yi imani, sannan mu komo, sai mu samu raman kaya Allah. Shine rabbana amattana sanataini wa ayaitana sanataini fa'tarafna bi zunubina. Shi Allah ke cewa fa hal tara, fa hal ila khurujin min sabil. Shi akwai damun komowa ne? Idan mutum ya ya tafi kenan. Abin da ya saura maka shine abin da ka aikata. Don shi kai da ke saulara, kada ka tsammani kana da wani dama. Daman shine yanzu a lokacin da numfashinka ke tare da kai, kuma aka faɗi ka ji. Walau tara, da za ka gani ya Rasulallah, iz wukifu ala nari, a lokacin da aka sayar da su akan wuta, a bakin wutan za ka ji abin za a dinga fada, ba batu sun batu, maganganu daban-daban. Za su ce ya laitana, ya kaitonmu, nuraddu ila duniya, da ma mun samu a komar da mu duniya, a sa mu komo duniya. Na'am.
ولا نكذب
Ya sun mun komo mu yi aikin alkhairi, kuma wala nukazzibu, kuma ba za mu karyatar da ayoyin Ubangijinmu ba.
ونكون من
Kuma za mu kasance a cikin muminai, ma'ana daga muminai. Allah sun ya mu a cikin muminai, Allah sun ya mu a cikin muminai. Ina ji alhamdulillah mun aje karatu mu na tafsiri a wannan aya. Aya nawa kenan?
27.
Verset 27 kenan ko? To muna roƙon Allah ya kare mana baiwa, kuma yanda muka siya yau muna verset kwana na 27, kuma mun aje karatu mu akan a cikin wannan sura mai girma na am, kuma aya na verset. Muna roƙon Allah, Allah ya kare mana mai kyau, ya biya bukatun, ya lulluɓe mu da rama na alkur'ani domin alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun saba karatunmu akan tafsiri, sannan Ruhul Adab, mana littafi na sufaye wanda maulanmu Shehu Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala ya wallafa, yana dan shekara 21. Muna karantawa daga cikin nasihu da yake mana, mun kai kan baiti na 59 insha Allah. Ai yanke mana ba ni.